Hukumar zaɓen Najeriya ta ayyana gwamna mai ci a jihar Kogi Yahaya Bello a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar da aka yi ranar Asabar. Masu sa ido sun ce an tafka magudi ga kuma rikice-rikicen da suka haddasa hasarar rayuka a zaɓen. Ga Ibrahim Isa da ƙarin bayani daga Lokoja.
That Bello Yahaya of A Party APC, having satisfied the requirements of the law, is hereby declared the winner and is returned elected.
Bayan ta shafe kwana guda tana tattara sakamako wato na alƙaluman zaɓe daga ƙananan hukumomi 21 ne hukumar zaɓen Najeriya ta sanar da wanda ya nasara a zaɓen da aka yi a jihar Kogi, inda baturen zaɓe Farfesa Ibrahim Garba ya sanar da cewar ɗan takarar jam'iyyar APC kuma gwamna mai ci Yahaya Bello shine ya samu nasara da gagarumin rinjaye, inda ya ninka abin da abokin hamayarsa ya samu. Jam'iyyar APC dai, kamar yadda sakamakon ya nuna, ta samu ƙuri'a fiye da 400,000 ne, yayin da PDP ta samu ƙuri'a fiye da 189,000. Tun ma gabanin sanar da sakamakon zaɓen, uwar jam'iyyar PDP da kuma jam'iyyar SDP duka suka yi Allah wadai da sakamakon, suka yi watsi da shi, suka kuma buƙaci cewar a soke, suna zargin cewa an tafka maguɗi. Amma ita jam'iyyar APC a nata ɓangaren, da ita da 'ya'yanta, babu abin da suke yi sai murna dangane da yadda sakamakon ya kasance.
Mun godiya Allah saboda aiki wani Allah ya yi mamu ne, saboda gwamna namu Yahaya Bello Adoza Fair Plus. Mun godiya Allah akai iko wani Allah ya yi mishi a duniya shi.
Su ma al'umman gari a ɓangare guda wasu na nuna rashin jin daɗin su dangane da yadda sakamakon zaɓen ya kasance, suna cewar ba abin da suka zaɓa ba ne aka ba su.
Sakamakon zaɓe an cuce mu, an zalunce mu, mun yi gudu, mun ga bindiga, mun ga 'yan sanda da sojoji na ba duhu da ba na gwamnati ba. Mun ga alkafta tana yawo na zalunci, tana harbi, tana ɗauke akwati.
A jihar Bayelsa ma an gudanar da zaɓen gwamnan, inda ɗan takarar jam'iyyar APC a karon farko ya samu nasara akan babban abokin hamayyarsa na jam'iyyar PDP. David Lyon shine ya samu nasara a zaɓen, kuma wannan ne karon farko da jam'iyyar APC ta samu ratsawa wato kudu maso kudancin Najeriya. Masu sa ido a kan zaɓen dai, ciki har da ƙungiyar tarayyar Turai da ƙungiyar CDD da Yaga, duka sun nuna takaicinsu dangane da irin abubuwan da suka faru a zaɓen. Suna bayyana cewar an fuskanci matsala irin ta sayan ƙuri'a da amfani da ƙarfin tuwo da na bindiga don tankwara sakamakon zaɓe, har ma a wasu wuraren an yi asarar rayuka. A cewarsu wannan ba alama ce da ke nuna ci gaba a demokaradiyya a Najeriya ba.
To za ku iya samun wasu bayanan kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Wani sabon rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce fiye da yara miliyan 7 ne ake tsare da su a duk faɗin duniya. Wannan adadin ya haɗa da waɗanda ake tsare da su a cibiyoyi da caji ofis da kuma gidajen kaso. Rahoton ya ce yawan yaran da ake tsarewa a cibiyoyin tsare 'yan gudun hijira da kuma sansanoninsu na ƙaruwa. Jami'ai a Iran sun ce an kashe akalla mutane 12 cikin kwanaki ukun da aka kwashe ana zanga-zanga kan ƙarin kuɗin fetur. An yi zanga-zangar a birane daban-daban inda aka tattoshe manyan hanyoyi da wuraren zuwa bankuna da kuma gine-ginen gwamnati. Hukumomi dai sun toshe kafar sadarwar intanet don rage saurin bazuwar bayanai. Ɗaruruwan masu zanga-zangar ƙin jinin gwamnati ne aka rutse a cikin wata jami'a a Hong Kong yayin da artabun da suke da 'yan sanda ya ƙara ƙamari. Wasunsu sun samu gudu daga cikin rudanin harbe-harbe da ake da harsasan roba da kuma barkonon tsohuwa. 'Yan sanda dai sun yi wa jami'ar ƙawanya, kuma ana jan akwai masu zanga-zangar har 500 a ciki. Ga dai rahoton Aishatu Musa.
Ana wata zanga-zangar a kan titunan Hong Kong. A wannan karan zanga-zanga ce ta goyon bayan masu zanga-zangar.
Dubun dubatar jama'a sun kwarara zuwa yankin da ke kusa da jami'a. Galibinsu matasa ne, kusan dukkansu sun rufe fuskokinsu. Sun datse hanyoyi da shingaye da bulo-bulo. Ɗaya daga cikin mutanen da ke ciki ɗan uwan Anthony ne wanda wakilin BBC ya yi magana da shi ta waya. Za ka fito a daren yau ko kuma za ka tsaya a can?
A shirye nake in fito yau da dare.
In ji Jason, abincinsu da ruwansu na ƙarewa, amma har yanzu suna da bam na fetur. Wasu da 'yan sanda suka yi wa ƙofar rago a dare na biyu a jere a cikin jami'ar. Tuni sun yanke shawarar cewa lokacin fita ya yi. Duk da cewa za su iya jin mummunan rauni, sun rinka saukowa ta igiya daga kan wata gada. Yayin da a can ƙasa wasu mutane ke jiran su a kan babura don tserewa da su. Wasu sun yi ƙoƙarin tserewa, an kama wasunsu. 'Yan sanda sun ce duk wanda aka kama yana tserewa daga jami'ar za a tuhume shi da tada tarzoma. Waɗanda suka tsaya sun yi fargabar irin haka za ta sake faruwa. Da sanyin safiyar nan 'yan sanda sun kai samame a wani sashe na harabar, inda suka kama mutane da yawa. Sun yi ikirarin wasu sun yi shiga burtu a matsayin jami'an lafiya ko kuma 'yan jarida. Duk da cewa suna son ganin ƙarshen zanga-zangar lami lafiya, magoya baya a waje na harzaka 'yan sanda ta hanyar amfani da dabaru masu sauƙi. Har yanzu ba a san yadda za a fita daga wannan lamari ba. Ana shirin zaɓe a ƙarshen mako a Hong Kong ɗin, inda za a yanke shawara a kan ƙananan hukumomi. Wani ma'aunin ra'ayoyin jama'a ne, amma kuma wanda har yanzu gwamnati ba ta da tabbas akan ko za a ci gaba da gudanar da shi.